Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa bai ganta ba. In nace bai ganta bai rayu da ita wato ta girma ba, ya ganta yana yaro. Amma saboda kula da iyaye da mahaifi da iyaye, sai da ya ɗaga hannu yake roƙon Allah, Allah ya bashi dama ya je ya gaida mahaifiyarsa a cikin kabarinta. Amma yau akwai yaron da ubansa zai mutu wata 2 wata 3 ya manta ina kabarin ubansa yake. Ba ga iyayen nan suna kwance a makabartu muna gani ba. Babanka ya mutu bayan wata 1 wata 2 ciyawa ta cinye kabarinsa, baka zuwa ziyara. Inda yau wani bako zai ce zo mu je ka raka ni kabarin babanka masa addu'a, wallahi baka san inda kabarin ubanka yake ba. To kai kana tsammanin bayan ka girma ka tara 'ya'ya ka mutu su kuma za su tuna kabarinka? La wallah, la wallah, la. Ai kawai abinda malamai suke faɗa shine, idan kana so ka gane wani hali za ka kasance bayan ka mutu tsakanin kai da 'ya'yanka, to ka duba kai kuma tsakanin kai da ubanka yanzu. Yanzu wancan yaron, ai ubansa ya share masa kashi, ai uwarsa ta masa hidima. Akwai ɗan da uwarsa bata share kashinsa ba. Wani ubansa ma a cikin kashinsa ya ta birgima a gado bai sani ba. A ce alhaji ka yi haƙuri, yaro ya yi kashi baka sani ba. Ya tashi ya ta zage-zage a wajen uwar, dole ne ya je ya wanke. Sau nawa za ka ɗauki ɗanka ya maka fitsari a jikinka? Ka gama wankan sallan juma'a shadda, kana ɗaukan yaro sai ka ji ɓoɗ, sai ka ji kana daman baki sa masa famfas ba, ya bata mini riga. Baka san ma kayi ba. To shikenan mutum sai ya zo ya manta da iyayensa. Dan albarka ai baya manta iyayensa. Allah ya sa mu bi iyayenmu. Sa'ad ya ce manzo Allah ya ce hazi rahmat.